An bayyana cewa ɗan wasa Declan Rice na ci gaba da sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duk da tayin da abokan hamayyarsu Manchester City suka yi wa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. Abin lura dai shine ɗan wasan tsakiyar zai zama ɗan wasan yau da kullum a dukkan wasanni idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan ya fi son zama a birnin London. Kawo yanzu dai ya rage ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gunners su biya kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ke so domin siyar da ɗan wasa Declan Rice, kamar yadda jaridar Guardians ta wallafa. A nan kuma ɗan wasa Marcus Thuram ya ƙi amincewa da son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG. An bayyana cewa ɗan wasan ya shaida wa kulob ɗin na Faransa a yammacin ranar Alhamis cewa baya son ya koma ƙungiyar a wannan bazarar, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nemi siyan ɗan wasa Declan Rice da niyyar ba da tayin euro miliyan 40 da ƙarin ɗan wasa Harry Maguire da Anthony Elanga, in ji Daily Mail Sport. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Thomas Partey. Haka zalika ƙungiyoyin Saudi Arabia su ma suna neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar, kuma a shirye suke su biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal euro miliyan 40, in ji Fabrizio Romano. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid na tattaunawa da ɗan wasan tsakiya Sofyan Amrabat domin cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri. An bayyana cewa har kawo yanzu Atlético Madrid da Fiorentina ba su amince da kuɗin siyar da ɗan wasan ba, in ji L'Equipe. An bayyana cewa wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kansu sun tattauna da wakilin ɗan wasa Kelly Walker don tattaunawa akan yiwuwar barin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zuwa Jamus. An ba wa ɗan wasan tayin kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025 tare da zaɓin ƙarin shekara guda idan ya amince ya koma ƙungiyar ta Bayern. Kulab ɗin na Jamus yana matsawa akan cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan, in ji Florian Plettenberg. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma damar ɗaukar ɗan wasanta Donny van de Beek a matsayin aro. Kulab ɗin na Italiya baya ganin Van de Beek a matsayin babban fifikonsa, amma suna la'akari da hakan, in ji Gianluca Di Marzio. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Theo Hernandez, amma ƙungiyar ta Italiya an bayyana cewa za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 80, adadin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ba za ta iya kaiwa ga biyansa ba, in ji Gianluca Di Marzio. A nan kuma lauyan ɗan wasan gaba Romelu Lukaku, Sebastian Lodo, ya faɗi gaskiya game da halin da ɗan wasan ke ciki a wata sanarwa ta musamman. Lauyan ya bayyana cewa babu wata tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke gudana akan siyan ɗan wasa Romelu Lukaku. Haka zalika ya ƙara da cewa Lukaku yana son ci gaba da zama ne a yankin Turai kawai, kuma ya tabbatar da hakan ta hanyar ƙin amincewa da tayin ƙungiyoyin Saudi Arabia da suka yi masa. Matsayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a buɗe yake. Ƙungiyar tana sha'awar duk ƙungiyar da za ta yi zawarcin siyan ɗan wasa Romelu Lukaku ta gabatar mata da tayinsa a hukumance, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia yanzu tana matsawa domin cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Marcelo Brozovic. Har yanzu dai babu cikakkiyar yarjejeniya akan sharuɗan sirri. Har yanzu akwai wasu cikakkun bayanai da za a kammala tukunna, amma an bayyana cewa za a ci gaba da tattaunawa da yunƙurin ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. Za a ci gaba da tattaunawa yayin da Brozovic ke buɗe domin komawa ƙungiyar ta Al Nassr. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na cikin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasan tsakiya Denis Zakaria bayan da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan zaman aransa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa West Ham ta nemi bayanai akan ƙulla sharuɗan sirri da ɗan wasan, amma akwai ƙungiyoyi da yawa da ke tseren neman ɗaukarsa. An bayyana cewa Zakariya baya cikin shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an fahimci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da ƙoƙarin cimma cikakkiyar yarjejeniya kan yarjejeniyar sirri Da ɗan wasa Jurrien Timber. An bayyana cewa ɗan wasan ya amince ya koma ƙungiyar ta Arsenal. Za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da Arsenal nan da sa'o'i ko kuma kwanaki masu zuwa. Ana sa ran sabon tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zai bayyana nan ba da jimawa ba akan ɗan wasa Jurrien Timber. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin siyar da ɗan wasan gabanta Sadio Mane ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, ƙungiyar da ke yin gyararraki domin fafatawa da kyau a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kamar yadda jaridar Bill ta bayyana. An bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia ta yanke shawarar janyewa daga neman karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta shekarar 2030. An bayyana cewa Saudiya ta yi imanin cewa ba za ta iya yin gogayya da haɗin gwiwar ƙasashen Spain, Portugal, Morocco wajen karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030 ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suna tsaka-tsaki a kan cinikin ɗan wasa Mason Mount. An bayyana cewa kawo yanzu cinikin ya kusan kammaluwa a kan biyan euro miliyan 60, in ji Miro Football. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta miƙa tayin siyan ɗan wasa Declan Rice a kan fan miliyan 95 da ƙarin euro miliyan 15. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya tattauna da Declan Rice a yammacin ranar Alhamis game da yiwuwar komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa cimma sharuɗan sirri ba zai haifar da matsala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, tare da ta yi wa ɗan wasan tayin biyansa euro 200,000 a duk mako a matsayin albashi.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zarge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalan ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa.
Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.